Karar motar gawa kenan a yayin da ake ƙoƙarin kai wata gawa. Da zarar ka shiga garin Kumashi, abin da kake fara yin tozali da su shine yadda a kowane allo na talla ake tallata makokin wani ko wata akan manyan tituna na garin. Wannan bakon al'ada dai ya ja hankali na, ko da muka bincika sai muka ji cewar 'yan kabilar Ashanti, babbar kabilar da ke sarauta a birnin na Kumashi, na girmama bikin binne gawa ta hanyar kashe maƙudan kuɗaɗe wajen biso. Wasu lokutan ma har sai an jira 'ya'ya ko 'yan uwan mamaci da suke wasu garuruwan domin su taru kafin a yi biso. Robert Benson, ɗan uwa ga wani mamaci da ya mutu wata guda da ya wuce, ake shirin haɗa bikin bankwana wato wakekeeping, ya bayyana yadda tsarin bisansu yake.
Inda ya rasu nan one month ke ga yanzu haka mun zo mu yi preparation mu kai shi cikin church a je a yi thanksgiving. In sɔfo ya yi prayers ya kare, an zo an je a binne shi daga Tafo. After Tafon nan an zo kuma church nan a zo a yi addu'a wurin kaman 3 o'clock. After 3 o'clock nan kowa ya te gidan shi. Gari ya waye Sunday mun zo church kuma mu zo mu yi thanksgiving. After thanksgiving nan mun kuma zauna a yi last addu'an mu. Muka kare shi kenan.
Akan yi biki na a zo a gani wanda ake kwana ana yi. Bayan an binne gawa akan cire gashi da ƙasar kabari domin nuna wa 'yan uwa, musamman idan a nesa suke. Mr. Philip Akanja ya yi mana ƙarin haske.
When someone is dead, he's not dead totally. So we believe that he's embarking on a journey. We give money.
Ya ce muna da yaƙinin cewar idan mutum ya mutu ba wai ya mutu ba ne, muna da yardar cewar zai yi wata tafiya ne, a don haka ne ma muke sanya wasu kuɗaɗe a cikin akwatin gawar tasa domin a hanyarsa ta tafiya barza'u zai samu kuɗin mota da ma na shan ruwa.
The coins that we are giving represents something like a token to be taken for transportation to our ancestral home. That is what we believe in. That's why we offer coins so that it will be used for transportation and then also to buy water or whatever he needs on the way.
Kamar yadda aka shaida mana, akan tanadi kuɗi domin gudanar da wannan biki. Bayan an kammala binne mamaci, akan lissafa a ga ko an samu riba bisa abin da aka kashe ko an faɗi. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kumashi a Ghana.